Mai kallon tashar talabijin ta YTV, kamar yadda muke ci gaba da bibiyan ayyukan gwamna Mai Mala Buni na shekaru 4 a wa'adin shekarunsa na farko, a yau shirin jihar Yobe na wannan rana ya yi tattaki takanas zuwa wannan gari na Bade, wato karamar hukumar Bade, headquarter Gashuwa, domin jin irin ayyuka da gwamna Mai Mala Buni ya yi, inda za mu shiga fadar mai martaba Mai Bade domin ji daga bakin uban ƙasa ko shin wace irin alaƙa ke tsakanin gwamna Mai Mala Buni da sauran masarautu a jihar Yobe, sannan wani irin ayyukan jin kai, ayyukan raya ƙasa gwamna Mai Mala Buni ya samar a wannan gari ko a wannan jiha ta Yobe, inda za mu ji daga bakin mai martaba Mai Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman. Bari mu karasa wannan fada ta Mai Bade domin ji daga bakin uban ƙasa.
Wani irin nasarori a iya cewa gwamna Mai Mala Buni ya cimma tsawon shekaru 4, sannan kuma wani fata al'ummomi ke da shi musamman a shekaru 4 masu zuwa, kamar yadda wannan shiri ya tattaki takanas zuwa wannan masarauta ta Bade domin mu ji daga bakin mai martaba uban ƙasa Mai Bade irin nasarori da gwamnatin gwamna Mai Mala Buni ta cimma a tsawon shekaru 4? Sannan a ɓangaren masarautu, wani irin ƙoƙari ko kuma mecece alaƙar ko dangantaka tsakanin gwamnatin gwamna Mai Mala Buni da kuma masarautun jihar Yobe? Ranka da barka da shigowa wannan shiri.
Barkan ka dai.
A ɗauka da ɗaya, gwamna Mai Mala Buni ya cimma shekaru 4 da suka gabata a sa'in da aka sake rantsar da shi a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamna a jihar Yobe. Za mu yi dubi wacce masu hikima suka ce waiwaye a don tafiya akan irin nasarorin da aka samu a tsawon shekaru 4 wanda har ya tasiri a zukatan al'ummar jihar Yobe suka sake zaɓen gwamna Mai Mala Buni a karo na biyu. Ranka da za ka iya cewa kan wa'adin shekaru 4 suka gabata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko dai muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa ya raya mu kuma ya ba mu ƙoshin lafiya muka ga wannan shekaru 4 da suka gabata. Farko dai shi mutum ne mai haƙuri kuma wanda ƙofarsa a buɗe. Babu abin da talaka yake so shine ka ba shi damar ya zo ya gaya ma kukansa kuma ka ji shi kuma ka amsa masa. Wannan shine burin talaka. In dai matuƙar ya jefa ma ƙuri'a, to ka ba shi damar sanda yake da kuka ya ganka, wanda talakawa suna samun wannan dama a wurinsa. Ɗaya kenan. Na biyu shine wurin ayyuka. Ni dai shaida ne, lokacin da ya zo neman zaɓensa karo na farko, sai na ce masa muna neman wata alfarma, sha'anin ilimi ya taɓarɓare kuma ya kai yanayin da gaskiya in ya zo, in dai da hali, ya sa ido kuma ya ga me zai yi. A ranar da aka rantsar da shi ya ce to ya ɗauki wani mataki akan ilimi, wanda kuma ya ɗauka har aka yi taro wanda aka yi aka kakkasa yadda za a yi a tallafa wa ilimin nan saboda a samu nasara.
Ma'ana dai ɗaukar dokar ta ɓaci da
Ta ɓaci da yi. Sannan abin da ya na farko shine mu shawara da muka bayar, na ce masa firamare shine ginshiƙin karatun kowane al'umma, kowane yaro, saboda yaron da ya samu firamare mai kyau, ya samu gaba da firamare na biyu, to jami'a fa za ta zama masa da sauƙi. Wanda yanzu an ɗauki mataki a firamare, an ɗauki a sakandare. Alhamdulillahi, a shi abu ya lalace baya gyaruwa a rana ɗaya. Wannan mataki da aka ɗauka ya taimaka, kuma yanzu za mu sake roƙonsa abin da aka yi a ƙara a kan abin da aka yi da. Kaga biyu kenan. Wurin harkar noma, aka siyo motoci na noma wanda za su sauwaƙa mutane, kuma aka yi da Rifan ta shigo ta taimaka a yin wannan abun. To yanzu kusan kowa ya koma gona kuma kowa ya san muhimmancin noman nan.
Da sha'anin ruwa an inganta shi, kiwon lafiya ya inganta. To kaga wannan ba ƙaramin riba aka ci ba, ko ba ƙaramin nasara aka samu ba.
A ɗan ka daɗe da ka ɗauko batun da ya shafi noman shinkafa, al'ummomi da dama tare da ƙasa sun san cewa wannan masarauta ta Bade masarauta ce da Allah ya albarkace ta da kogi, ko in ce ƙoramu daban-daban, wanda idan da za a iya bunƙasa wannan harka a masarautar Bade ko ƙasar Bade kaɗai za ta iya samar da abincin da za a ci, ba wai a arewa maso gabashin ƙasa ba, musamman a Najeriya kuma wani sashi a nahiyar mu ta Afirka. Wani irin hikimomi ya kamata a ce yanzu gwamnatoci sun sake buɗawa domin haɓaka wannan harkar ta noma a irin waɗannan garuruwa da Allah ya albarkace mu da koguna?
To, farko dai mu abin da muke buƙata shine, abin da duk manomi yake buƙata shine mu muna da shi. Menene muna da shi? Akwai ƙasar, akwai kuma ruwa. Ko noman rani za ka yi, muna da ruwa. In kuma za ka jira, mu damunan mu ce dai gaskiya ba kamar ta sauran wurare ba, baya wuce wata 3 da sati 2, ko in ya yi tsawo da sati 3.
Wato baya sauka da wuri kamar
Ya da sauka ga yanzu har yanzu mu duk wanda yanzu wasu wurare sun yi shuka har ya fito, amma mu har yanzu ruwan farkon da aka yi ba mai ƙarfi ba ne, barantana ka ce har za ka je ka fara shuka. To amma dai alhamdulillah mu mun san daga kowane lokaci zuwa yanzu ruwa zai fara. In ya fara kuma alhamdulillah za a yi. So sannan mu a noman rani kullum buƙatar mu shine, mun taɓa yin magana da shi, muna son takin nan a bawa manoma a kan lokaci. Matuƙar za a ba su takin nan a kan lokaci, to gaskiya a mutane suna da buƙata kuma suna da niyyar yin noma. Kuma a taimake su da yanzu da Rifan ɗin nan take ba da bashi, ko bashin baya zama a karɓa a biya da kuɗi, shinkafar da ka noma ita za su karɓa ka biya da shi. Kuma har Allah ya sa kana da guntu wanda kuma kake so ka sayar, a farashin da ka ba su na biyan bashi a shi za su sake siya. Saboda haka wannan an ƙarfafa, to ina gani za a cimma buri insha Allah.
A to hakan ne la'akari da cewa sabuwar gwamnati aka rantsar a tarayyar ƙasa, wanda wancan shirye-shirye kusan a iya cewa a gwamnati da ta gabata, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ita ta kawo wannan tsari da aka yi na rifa na har aka zo aka sake sabunta tsarin ya zama Rifan Special Project, kamar da suka ziyarci wannan masarauta, ina da tabbacin haka. Akwai buƙatar kenan a ce wannan gwamnati da ta zo sabuwa ta sake da dawo da wannan tsari kenan na noman shinkafa ko rance wa manoma?
Kwarai da gaske, saboda ai kamar abun yanzu an ban bana na yi na mayar, in aka ban kamar sau biyu ko sau uku, ana kyautata zaton ni kuma na ɗan yi ƙarfi na, sai a koma kan wani, tunda ba zai yi abin da ake da shi a ce kowa da kowa da yake noman shinkafa a nan yayi ba. Saboda haka ya kamata ya ci gaba, ba don komai ba shine ni na amfana yau shekara 3 kuma na ƙarfi bana buƙata, sai a koma kan wani. To haka za a har ya kewaya kowa ya samu. Wannan shine mu muna fatan su ma su ɗora akan wayancan, so that in Allah ya yarda kaga za a samu ci gaba akan abun.
A hankali da bari mu sake dawowa kan batun da ya shafi mulki ko jagoranci irin na gwamna Mai Mala Buni, wanda me za ka iya cewa musamman akan alaƙar da ke tsakanin Mai Mala Buni da kuma iyayen ƙasa sarakuna da kuke wannan jiha da yake da ma sauran ƙasar nan baki ɗaya?
Ni dai ni ban ce saura ba, ni ba abin da zan faɗa sai dai Allah ya saka da alheri. Ɗaya kenan. Amma dangantaka ta tsakaninsa da sarakuna dangantaka ce mai kyau, saboda yana da wahala mu ce muna so mu gan shi ya ce a'a ba za a gan shi ba. Wannan wani abu ɗaya da ni yake burge ni da shi kenan, baya cewa a'a ka zo gobe ko ka zo jibi, a'a yaushe kake so. So in mun gaya masa aka ba da lokaci, kuma lokacin nan zai ba da lokaci kuma a zauna a tattauna. Kuma wasu maganganun ba na nan ba ne, amma dai Allah ya shina kuma mu shaidu ne. Saboda haka dangantaka ce mai kyau wacce kuma muna fata a ƙara ta tafi da, saboda mu muke zaune da talakawa, kuma in mun ji ya ba mu dama mu gaya masa, shi kuma ya ɗauki mataki. Wannan shine muhimmi, kuma shi ne zai ji daɗin mulki, saboda shi talaka shine mai zaɓen mafi yawanci. To kaga tun da su ne masu zaɓen, su samu abin da suke buƙata Duk da dai zai wahala ka biya wa ɗan adam bukatunsa gaba ɗaya, amma dai in ya ga ka kamanta, ya san ka masa. Wannan shi ne.
A mai martaba, bari mu dawo masarautar Bade. Masarautar Bade da ɗaya ce daga cikin manyan manyan masarautu, musamman a garuruwanmu da ke arewacin ƙasar nan da ma Najeriya baki ɗaya. Akwai al'adu da kowace masarauta take da shi. Ban sani ba, uban ƙasa, wani irin al'adu zai iya ɗan taɓo mana kaɗan daga cikin tarihi na wannan masarauta, ko na raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma wasanni da ake, kamar da kowace masarauta take alfahari da al'adu a masarautar?
To, mu dai yanzu mun fi shekara 300, kuma muna da al'adu da yawa. Ba abin da zan tsaya ina lissafa ma ba ne yanzu. In kana so ka san al'adunmu, ka zo lokacin da muke bikin kamun kifi da yake na wanda duk shekara muna yi. Yanzu dai mun shekara 2 saboda ana gyaran ruwan da kuma hanya, wanda shi Mai Mala da shi da shugaban majalisar da ta suka ƙarfafa, kuma ake gyaran gurin. Kaga ɗaya kenan. Sannan kuma sai ka zo ranar sallah, ko ƙaramar sallah ko babbar sallah, wannan ne za ka gani ka san al'adunmu da suke ciki. Amma muna da al'adu da yawa wanda kusan shekara 300 nan da suke nan har yanzu muna yin su kuma ban fasa su ba.
Wato a wannan gaba zan so uban ƙasa ya yi kira ga sauran matasa da kuma iyaye, musamman wajen ci gaba da wato koya ma yara riƙe waɗannan al'adu domin a tashi da su.
Wato ai yin su ɗin shine zai sa yaran su gani, su san kuma suna da al'ada, kuma su zo su kama su ma daga inda muka bari. Shi ita al'ada ita ce tushen mutum. Kowa ya san asalinsa, kuma ita ke nuna asalin mutum. Saboda haka mu a burinmu shine a inda muka bari, an bayan mun shuɗe, su ma su ɗora. Wannan shine buƙatar mu.
A bari mu taɓa batun da ya shafi zaman lafiya da kuma taka rawa, musamman a fagen siyasa da matasa suke yi. A wani kira uban ƙasa zai wa matasa, musamman matasan mu na jihar Yobe da ma arewacin ƙasa da Najeriya baki ɗaya, wajen ci gaba da ba da tasu gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare?
To, wannan shine wuri mai wahala. Ni ina roƙon 'yan siyasanmu, don Allah kar su yi yanayin da saboda son ransu ɓata rayuwar yara ƙanana. Menene ɓata rayuwar yara ƙanana? Wasu suna amfani da yaran su ba su ƙwayoyi, in an zo wurin taro suke wasu abubuwan da bai dace ba. Saboda kar ka yi abin da zai shafi rayuwarka kai da kuma ɓata sunan gidanku. Kuma mu yi siyasa tsaftatacciya. Ai ba mu kaɗai ba ne muke siyasa, duk duniya siyasar ake yi. Amma wasu yanayin yadda ake yi mu a nan ɗin akwai takaici. Ai ba filin daga ba ne ita siyasa, ra'ayi ne na in zo in hau in ce maka zan yi maka zan maka, in ja ra'ayinka. Amma sanda ka zo da mutane da makamai, to ta me ta ina ba zan saurare ka? Ai guduwa zan yi gida, tunda na ganka da mutane sun biyo ka da makami. To amma in ya zama na kowa ya zo salin alin, na zo ne don saboda in ja ra'ayinka ka jefa min ƙuri'arka, wannan shi ya fi daɗi. So ni ina roƙon 'yan siyasa, don Allah mu yi siyasa tsaftatacciya, kuma mu yi ta yadda a kowa ya gan mu zai sha'awa, zai sha'awar ka za ka yi sha'awata. Wannan shine ni shawarata, saboda yanzu yara su ne suke ɗauke da kusan kashi 45 ko 60 zuwa 45 zuwa 50 na yawan al'umma. To kaga saboda su ne suke da yawa, to tunda su ne suke da yawa, to ya za a yi mu gyara rayuwarsu? Gyara rayuwarsu shine ɗaya, a inganta makarantunmu, su shiga makaranta. Wanda ba su da ƙoƙari, tunda yanzu shi yana ƙoƙarin kullum, wanda ba da ƙoƙari a koya masa sana'a ya je na. Duk wanda yake da sana'a fa, in ana rikici ba za shi ba fa, ba abin da zai kai shi, saboda yana tunanin can din me za a ba shi. Wannan kuma yau in yayi zai samu wani abu, kuma shi yake da riba, ko ya je ya kai gidansu, in kuma mai in ma mara iyali ne, in mai iyali ne ka zai kai iyalinsa, ko ba gaskiya ba? To wannan da mu shine shawarar mu a yadda za a yi duk a hana yaran nan shaye-shaye, kuma mu yi siyasa tsaftatacciya. Wannan shine burinmu.
Shuka kairi ka kyala sharri, rayuwa ta yi ma daidai.
Mai adawa ka bar adawa, Mai Mala Buni ya yi nisa. Rabbi shine yake iya masa, ɗan adam dai na kushiya.
A to da yake muna batu akan ayyukan da gwamna Mai Mala Buni ya yi a jihar Yobe, ana batu ake da gwamna Mai Mala Buni, bari to mu shakata da wannan waƙa ta gwamna Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni ɗan amana ne,
Mala Buni ɗan amana ne,
kuma mai tausayin al'umma ne.
Mala Buni ɗan amana ne,
A ƙasa shugaba na sulhu ne,
Mala Buni ɗan amana ne,
a kansa zan muku ɗan jawabi ne.
Mala Buni ɗan amana ne,
Shi shugaba binsa ai ibada ne, musamman in shugaban ku na kirki ne.
Mala Buni ɗan amana ne, Mala Buni ɗan amana ne,
Kamar shugaba gwamna Mai Mala,
Mala Buni ɗan amana
ka cire Yobawa daga ƙangin matsala.
Mala Buni ɗan amana
Mun yi dace na shugaba, alhamdulillah.
Lallai ko aiki sai mai shi. Barkanmu da dawowa. Da ke muna wannan gari na Bade, ko wannan karamar hukuma ta Bade a garin Gashuwa, shirin zai kuma yada zango a sakatariyar karamar hukuma don ji daga bakin shugaban karamar hukuma irin ayyukan da aka yi kai tsaye da ya shafi rayuwar al'ummar wannan karamar hukuma, domin wai masu hikimar magana ka ce gani ya kori ji. Bari mu je ga bakin a shugaban karamar hukuma ta Bade.
A Honorable Ibrahim Babagana, a matsayinka na shugaban karamar hukuma ta Bade, ka kasance wanda ka dafa ma mai girma gwamna wajen riƙe wannan karamar hukuma, musamman a irin ayyukan da gwamna Mai Mala Buni ya samar a tsawon shekaru 4. In an tambaye ka, muka faro da karamar hukumar ka ta Bade, me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya, abin da ya shafi mulki na mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, babu wani abin da za mu iya cewa sai dai mu ce san barka, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda gwamna ne wanda cikin al'amuransa na mulki, gwamna ne wanda ya zamanto cewa yana kula da al'amura na talakawa, yana kuma kula da duka abin da ya shafi talakawa, be it security aspect, be it educational aspect, be it agricultural aspect, duka aspect da ka sani, mai girma gwamnan jihar Yobe babu ainihin ɓangaren da bai taɓa ba. Idan ka duba ɓangaren security, za ka ga cewa mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi rawan gani matuƙa gaya. Dalili ko shine, a daidai lokacin da aka samu kanmu a layin matsala na insurgency, mutumin nan ba iya irin ƙoƙarin da bai yi ba. Ƙoƙarinsa ne ya sa yanzu za ka ga cewa kusan duka abubuwa na matsala na Boko Haram da wa'insu abubuwa duka kusan sun riga sun zama tarihi. Wanda inda ba a ce babu ƙoƙari irin nasa, to da a yanzu gaskiya sai dai ka neme mu a can kusa da Nijar, ko kuma ka same mu ko a Kano ko wani abu mai kama da haka. To amma mutum ne wanda kusan babu dare babu rana, ya sayi sabbin motoci wa security agencies, ya sa a deploying, ya sa a ɗauki vigilantes, traditional leaders, ya sa ya yi kwamiti, abubuwa da dama dai wanda yanzu ta kai fagen da a duk inda muke sai dai mu kwanta kawai mu bacci, maganin challenge na securities babu. Wannan is a great achievement a gurinsa. Idan ka duba ɓangaren abin da ya shafi education, daga zuwansa abin da ya fara yi shine ya sa state of emergency a issue na abin da ya shafi security, education, dokar ta ɓaci a harkar karatu. To wannan ya sa kusan a shekarun baya za ka ga cewa hatta WAEC da NECO a jihar Yobe muna baya. Amma duba da ƙoƙari na mutumin nan da yadda ya tsaya akan wannan al'amari, ta kai fagen da yanzu kusan muna daga cikin wanda za a lissafa na gaba-gaba wajen samun sakamako na yara mai kyau. Likewise, a secondary schools, idan ka je za ka ga cewa har saniya ake yanka yara bayan abinci. Akwai iya kwanakin da ta kai fagen da yaran nan kwanakin ana yanka wa yara har saniya, wanda wani yaron yanzu rabonsa da ya ci naman saniya a gidansu kila sai dai bayan shekaru masu tsawo. Saboda haka dangane da waɗannan layuka da dama, gaskiya mutumin nan ya yi ƙoƙari mutuƙa gaya.
Idan Honorable Ibrahim Babagana, idan muka ce za mu dubi akan ayyuka a zahirance wanda za a gani a taba ko kuma a gani a faɗi, me za ka iya tuna gwamna Mai Mala Buni da shi, ko kuma mai al'ummar a ƙaramar hukumar Bade za su iya tuna gwamna Mai Mala Buni wanda ya bari a matsayin tarihi?
Ai kusan abin da mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi a jihar Yobe ko kuma a nan karamar hukumar Bade in particular, a matsayina na karamar hukumar chairman na karamar hukumar Bade, kasancewar ni ne nake fit na abin, to ni ya kamata na ba wa mutum labari. Idan ka shigo cikin gari yanzu, inda a wani garin kake, sai ka ɗauka ba Gashuwa kake ba. Dalili, wani katafaren kasuwa wanda mai girma gwamnan jihar Yobe ya mana. Wayannan kasuwanni gaskiya kusan da mutumin da yake nan, in ka ga zai nemi irin wannan kasuwan, sai dai Abuja ko wasu Ibadan, ko kuma in har zai samu dama ya fita waje, sai dai waje. Amma yanzu gaskiya ga shi nan a cikin jihar Yobe, a nan kuma cikin karamar hukumar Bade, wanda kusan wannan ɗin ba ƙaramin namijin ƙoƙari aka yi ba. Likewise, idan ka sake duba ɓangaren abin da ya shafi gine-gine, ka duba hanyar Yusufari, za ka samu kwatas mai faɗi wanda kusan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ne ya waɗannan gine-gine, wanda kusan za ka ga cewa kwatas ne mai zaman kansa, gine-gine ne wanda aka yi su masu bunƙaye. Likewise, idan za ka dawo cikin garin Gashuwa, akwai layuka da dama wanda shi mai girma gwamnan jihar Yobe shi ne ya zuba musu kwalta. Sannan abin mamaki, kwanakin nan aka zo da maganar hanya, akwai gari da ake kira Dagona. Kamar da wasa mai girma sanata ya masa magana akan cewa hanyar Dagona ana da buƙatar a gyara shi saboda akwai damuwa. A take mai girma gwamnan jihar Yobe ya ce a je a fara aikin. Wannan ba ƙaramar nasara ba ne. Likewise, a nan ƙaramar hukuma tawa, ni kan ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Dalili shine, daga zuwan nan namu a wannan karamar, a wannan wata 6, na zo na tarar da an ba da boreholes guda 20 a tona su a ƙauyuka daban-daban daban-daban, wanda muna da ƙauye kusan 100 da wani abu, amma a cikin wayannan boreholes sun aka sake gomawa. Na zo a kusan ƙarshe-ƙarshen fitin nan, har yanzu mai girma gwamna ya ƙara ba da boreholes guda 10 wanda ya bi buƙaci cewa talakawa su sha ruwa. Wannan nasa ɓangaren kenan. Idan ka dawo daga ɓangaren local government, yana da wahala ka rubuta wani abu ka kai wa mai girma gwamnan jihar Yobe, mutukar abin ya same shi bai ba da approval zan a yi aikin ba, to gaskiya yana da wahala. Wannan yana daga cikin nasara da na samu ne karan kaina. Kusan a wata 6 da ya gabata, na yi ayyuka na gyara boreholes kusan sun kai guda 19 ko zuwa 18. Wannan kawai rubuta masa muke yi, idan muka rubuta masa sai ba da approval. Wani a yi converting, wani a sa solar, wani a yi constructing, wani a sa sabon inji. Waɗannan ɓangaren ruwa kan kusan gaskiya babu abin da za mu ce masa sai dai gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mu masa fatan Allah ya dafa masa, saboda abubuwa na ci gaban idan ka ce za ka lissafa su, gaskiya ba za su ma irgu ba, suna da yawa.
Da yake karamar hukumar Bade karamar hukuma ce da Allah ya albarkace da kogi, wanda kusan akwai sana'o'i da dama da matasan wannan karamar hukuma suka dogara da shi a hanyar wannan kogi. Ban san ko mai gwamnatin Mai Mala Buni ta yi a ɓangaren da ya shafi tallafa wa matasa, musamman akan harkar noma ko kuma kasuwanci.
E, gaskiya mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi abin a zo a gani, musamman a harkar issue na agric, because a kwanakin baya, kasancewar mutanenmu mutane ne masu noma na shinkafa na rani, an yi ƙoƙarin samun musu generators ta ainihin ministry na wealth creation wanda Abdullahi Bobo yake jagoranta. Kusan an zo an raba wa mutane injina, ba don komai ba sau na ban ruwa, domin su samu damar gudanar da ayyuka na noma. Likewise, still an zo an sake raba wa mutane taki domin su gudanar da waɗannan ayyuka. Sai dai shi sha'ani na rayuwa, duka wanda aka ce za a yi abu, ba zai yiwu a ce kowa ya samu abu ba, amma duk inda aka ce greater percentage na mutane sun samu, to ai kaga an samu abin nan, an samu marks masu kyau.
Saboda haka ta wannan ɓangaren shi ma duka gaskiya an yi abin da ya kamata a ce an yi, wanda yanzu haka a halin da ake ciki akwai raɗe-raɗi da muke ji akan cewa mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi supplying traktoci wanda suna nan za a ba da su a ƙananan hukumomi domin a samu sauƙin yin noma. Kaga waɗannan duka abubuwa ne na ƙoƙarin kulawa da talakawa domin su samu sauƙin abin da ya shafi ayyuka na noma.
A to kasantuwar Allah cikin ikon shi an sake zaɓen gwamna Mai Mala Buni ya zama gwamna a karo na biyu. Idan a ce yanzu ka ba da shawari, me kake da buƙatar a ce an zo an yi wa al'ummar ka, musamman ma matasa da za su dogara da kansu, tunda Allah ya albarkaci wannan karamar hukuma da Kogi kamar yadda muka faɗi?
Magana na gaskiya, inda za a ce zan ba da shawara, lalle zan ba mai girma gwamnan jihar Yobe shawara ta ɓangaren noma akan cewa kashi 85 daga cikin mutanen da muke mazauna nan karamar hukumar Bade manoma ne. Muna yin noma na tudu kuma muna yin noma ainihin na rani. Saboda haka muna da buƙatar a taimaka wa talakawan da injina na ban rani da taki da kuma tractor saboda a samu sauƙin yin aiki. Domin duk inda ka taimaka wa talaka da inji, ka taimaka masa da taki, to idan ka bar shi da sauran shi zai karasa sauran kayansa. Kuma mutanen mu gaskiya akwai capability na yin haka. So muna kira ga mai girma gwamnan jihar Yobe, ɓangaren abin da ya shafi noma muna da buƙatar a taimaka mana ta wayannan ɓangaren, domin aka yi hakan talakawa mu lalle za su ji daɗi kuma za su ƙara jin daɗi bisa jin daɗi da suke yi na kyautata musu da ake yi da.
A gurguje daga ƙarshe, menene kiran ka ga matasa da ma al'ummar jihar Yobe wajen ci gaba da ba wa gwamnatin gwamna Mai Mala Buni da shi kansa haɗin kai da goyon baya?
To gaskiya shawara da zan ba wa 'yan uwana shine dama mu mutanen jihar Yobe, musamman mutanen karamar hukumar Bade, mutane ne wato wanda suke da biyayya, mutane ne wanda suke da haɗin kai, mutane ne wanda kuma suke ƙoƙarin dogaro da kansu. Saboda haka ina kira da duka 'yan uwana wanda muke nan karamar hukumar Bade mu ba wa mai girma gwamnan jihar Yobe shawarwari da goyon baya da kuma addu'a. Duk lokacin da Allah ya kaddara cewa za ka ɗaga hannunka ka yi addu'a, to kusan wannan addu'a ba za ta faɗi ƙasa banza ba, za ta taimaka wa shi wanda ake yi wa. Saboda haka muna buƙatar a taimaka masa da addu'a wajen manufofi da yake da su masu kyawu. To Allah taimake shi wajen manufofin da yake da shi domin musamman aiwatar mana da ayyuka na alkhairi.
Ka kairi ka ƙyale sharri, rayuwa ta yi ma daidai. Mai adawa ka bar adawa, Mai Mala Buni ya yi nisa. Rabbi shi ne yake iya masa, ɗan adam dai na kushiya.
Eh, shuka kairi ka ƙyale sharri, rayuwa ta yi ma daidai.
Gashi dai mun koro shiri amma lokaci ya riga da ya cin mana. A nan za mu jalin za mu shirin ba don muna sayo ba, sai dai a tara da mu wani makon. Yanzu kan a madadin hukumar kafar talabijin ta YTV da ma dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin cewa wannan shiri ya zo gare ku, sunana Husaini Sani Babangida nake cewa mu tara da ku a wani shirin na gaba.